Isra'ila za ta aiki da wakilanta zuwa Qatar don fara sabuwar tattaunawa tsagaita wutar Gaza. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine na kan hanyar ta zuwa Saudi Arabia kan yaƙin Rasha. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta dakatar da fitar da ma'adanin cobalt zuwa ƙetare. Isra'ila za ta aike da wakilanta yau Litinin zuwa birnin Doha na ƙasar Qatar don fara wata sabuwar tattaunawar tsagaita wutar yaƙin Gaza. Sakamakon yadda yarjejeniyar farko ke shirin rushewa bayan da ta katse wutar lantarkin zirin domin matsawa ƙungiyar Hamas lamba. Wadin yarjejeniyar farko ya ƙare ne a ranar 1 ga wannan wata na Maris ba tare da cimma wata matsala da za ta kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya ba. Sakamakon tarka-tarkar da ta kunno kai game da yadda ƙa'idojin sulhun za su kasance. Hamas dai ta nana ta buƙatar hanzarta shigo da sabon wa'adi wanda Isra'ila ke adawa da shi, tana mai ikirarin bin duk wata hanyar da za ta bi don kuɓutar da sauran mutanenta da Hamas ta yi garkuwa da su. Har ma a jiya Lahadi ministan makamashin ƙasar Eli Cohen ya ba da umarnin katse wutar lantarkin yankin ɗungurungun. Wani jigo a ƙungiyar Hamas, Izzat al-Rishq, ya ce matakin da Isra'ila ta ɗauka na haramta shigar da kayan agaji Gaza na abinci da magunguna da ruwan sha na zama wata hanya ta ƙara jefa al'ummar yankin cikin ƙangin rayuwa. Iran ta ce ba za ta yi wata yarjejeniyar janye takunkuman da ke kanta da Amurka ba ƙarƙashin jagorancin shugaba Donald Trump da ke nuna mata musgunawa bayan hana Iraki sayan wutar lantarkinta. A saƙon da ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi ya wallafa a shafinsa na X a Litinin ɗin nan, ya kore duk wata yiwuwar tattaunawa cikin halin matsin lamba, ballantana su yi tunanin dakatar da aikinsu na sarrafa makamashin nukiliya. Iran da ya ta ce ƙofar ta a buɗe take idan tattauna wasu batutuwa da Amurkan ke nuna damuwa a kai, amma ba wai haramta mata aikin da ta sanya a gaba kwata-kwata ba. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine na kan hanyar ta zuwa Saudi Arabia don ganawa da yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman gabanin tattauna da wakilan gwamnatin Amurka da lalubo hanyoyin kawo ƙarshen yaƙin da ƙasarsa ke gwabza da Rasha tsawon shekaru 3. Saudi Arabia ta taka rawa wajen samar da matsalar musayar fursunoni tsakanin Rasha da Ukraine a baya. Kuma a watan Fabrairun da ya gabata ne ta karɓi bakuncin jami'an Rasha da na Amurka da suka yi tattaunawar fahimtar juna ta daidaita saɓanin diflomasiyyar da ke tsakaninsu. Sannan suka buɗe ƙofar fara tattauna ta hanyar kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Ganawar shugaba Zelensky da jakadun Amurka ita ce ta farko tun bayan tashi baran-baran da ya da shugaba Donald Trump a fadar White House a farkon wannan wata. Mr. Trump ya zargi Zelensky da jan kafa wajen ganin an kawo ƙarshen yaƙin. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta dakatar da aikin fitar da ma'adanin cobalt zuwa ƙetare, wanda ake sarrafa ƙarafa irin su motoci da batiran motoci, kuma ita ce tafi kowa arzikinsa a duniya a ƙoƙarin da take na farfaɗo da darajarsa da ke fuskantar faɗuwa. Gwamnatin ƙasar ta ce dakatarwar ta tsawon watanni 4 za ta taimaka wajen daidaita kasuwancinsa a duniya wanda ya faɗi da kashi 75 cikin 100 a cikin shekaru 3 da suka gabata, kuma mafi muni a cikin shekaru 8. China na cikin manyan ƙasashen duniya da ke mararin sinadarin cobalt, haɗi da lithium da iron da kuma phosphate, waɗanda take ƙera motoci masu amfani da lantarki da batira. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya na shekarar 2024 da ta gabata ya nuna cewa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da ke da ɗimbin arzikin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa, to amma kusan kashi 75 cikin 100 na al'ummarta na rayuwa cikin ƙangin fatara da talauci. Koriya ta Arewa ta harba makamai masu linzami da dama a gaɓar ruwan yammacin ta Litinin ɗin nan, a daidai lokacin da makwabciyar ta Koriya ta Kudu da Amurka suka kaddamar da wani atisayen haɗakar sojojinsu. Rundunar sojin Koriya ta Kudu ta ce makwabciyar ta ta Arewa ta harba makaman ne da asibahin yau, amma tunin ta baza makamanta na kariya da kuma ci gaba da sa ido a kai. Atisayen haɗin gwiwar sojin Amurka da na Koriya ta Kudu zai ƙare ne a ranar 20 ga wannan wata na Maris da muke ciki. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau za ku ji cewa cibiyoyin kiwon lafiya Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na cikin mawuyacin hali sakamakon faɗan da ake gwabza tsakanin ƙungiyar 'yan tawayen M23 da dakarun sojin gwamnati.
A Ghana kuwa wata matashiya ce mai suna Abigail Kwati ta ɗaga sunan ƙasar a ɓangaren wasan damben boxing rukunin mata. Za ku ji kuwa yayin da haɗakar jam'iyyun CDU da CSU da SPD suka amince da kafa gwamnatin haɗaka a Jamus. To sai dai 'yan ƙasar sun dawo daga rakiyar Amurka a matsayin abokiyar ƙawance da za su iya amincewa da ita. To bari fara da jamhuriyar Nijar, inda shugaban ƙasar Ghana ya kammala ziyarar aiki da ya kai a ƙoƙarin da yake na neman shawo kan ƙasashen IAS don yin kome cikin ƙungiyar raya ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko sai da yawo. Sai dai ziyarar ta kawo ƙarshe ba tare da shugabannin biyu sun bijiro da wannan zance ba. Labarin da ya haifar da muhawara tsakanin 'yan Nijar. Wakilin Aya Mai Gazali Abdou Tasawa na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani da kansa ne ya tarbi shugaban ƙasar ta Ghana John Dramani Mahama a babban filin jirgin sama na birnin Yamai a cikin karramawa. Bayan ganawa ta keke da keke da shugabannin ƙasashen guda biyu suka yi ta dogon lokaci, sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa. Sanarwar da amman ta ɗaurewa jama'a da dama kai, kasancewa ko misƙala zarratin bata ambato batun neman tattaunawa kan shawukan ƙasashen IAS mazayawa zuwa ƙungiyar sai dai yawo ba da ake ganin shine makasudin zuwan nasa. Lamarin da Dokta Mera Jibrin, wata 'yar fafutuka, ta ce kukan kurciya ne ga ƙungiyar ta sai dai yawo.
Amma to abin mamaki, bincin ya yi ziyara, su 'yan Nijar sun yi sanarwa, amma cikin sanarwar nan sam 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 ba su ce ya zo saboda ECOWAS ta turo shi a sasanta ko wani abu. Sun yi kawai zancen kamar ya zo ya yi ziyara dai ne haka nan. In ba dan ma da ECOWAS in ta yi wannan sanarwa ba da nan kwanaki kaɗan da suka wuce, kenan ba za a ma san menene ya kawo shi Nijar ba. Saboda su dan watanni da suka wuce sun ce sun fita ECOWAS kwata-kwata, fitan nan babu ma daman a ja da baya.
Sanarwar haɗin gwiwa a ƙarshen ziyarar shugaban ƙasar ta Ghana dai ta mayar da hankali ne kan batun ƙarfafa hulɗar ƙasashen biyu na Nijar da Ghana a fannonin tattalin arziki da na tsaro da ma sauran ƙasashen yankin na Sahel da dai sauransu. To amma Malam Ismail Mohammed na ƙungiyar Debussy Toyen na ganin abin da mahukuntan Nijar suka yi a wannan ziyara ta shugaban ƙasar Ghana ya nuna da cewa bakin alƙalami ya riga ya bushe game da batun komawar ƙasashen IAS a cikin sai da yawo.
Mutane sun zaci zai zo ne dai yayi neman ƙasashenmu su koma cikin ƙungiyar ECOWAS. Kowa yana gani babu magana guda da ta kazancen ECOWAS ko zancen IS. Kenan mutane su shafa kansu lahiya. Wannan tahiya tamu ta IS ta riga ta ƙare. Idan wata ƙasa ta cikin sai dai yawo tana son mu'amala da Nijar ko da Mali ko da Burkina Faso, za su so su gane mu mu yi mu'amala da su.
Shi ma dai Malam Mustapha Abdullahi, mai sharhi kan harkokin diplomasiya a Nijar, na ganin da wuya ƙasashen IAS ɗin su koma sai da yawo, amma akwai yiwuwar buɗe sabon babi na hulɗa tsakanin ƙungiyoyin guda biyu.
Ga gani na dai, ga yadda aka yanzu, zan ci ya ya ƙasashen IS Sahel a ce su dawo kuma ECOWAS. Ina tsammani an baro kyautar rana yawa. Watakila abin da yake yiwa shine waga barakar da aka samu ya zamanto ka aji ta sosai. Watakila a samu dai ma'amala wadda 'yan ƙasashen na gungun biyu ba za su ji matsala ba sosai.
Yanzu dai baya ga biranen Bamako da Yamai, shugaban ƙasar ta Ghana John Dramani Mahama na isa a wannan Litinin a birnin Wagadagu na ƙasar Burkina Faso a ci gaba da yunkurin da yake na neman shawo kan ƙasashen na IS na su dawo a cikin ƙungiyar ta sai da yawo. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar sai makwabciyar ta tarayyar Najeriya, inda jihohin arewacin ƙasar suka fara kafa kamfanonin siminti da nufin samar da ayyukan yi ga matasa. Ana tsarin matasa daga 45,000 zuwa 50 ne za su ci gajiyar wannan tsari a ɗaya daga cikin irin kamfanonin da ake shirin kafawa mai suna MSM a jihar Kebbi. Ubale Musa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Kamfanin da ke shirin samar da tan miliyan 12 na simintin a shekara da na zama mafi girma a lokacin jihar a halin yanzu. A wani abin da ke zaman sabon yunkuri na kaiwa ga haɓaka tattalin arziki a jihohin arewacin tarayyar Najeriya da ke kallon ƙaruwar talauci a tsakanin al'ummarsu. Kyabba dai na zama ɗaya a cikin tungar 'ya'yan ƙungiyar Lakurawa ta'adda da ake zargi da janye hankali na matasa sakamakon ƙaruwar talauci. Ma'azam mai rawani dai na zama shugaba na kamfanin SMS ɗin. Kuma ya ce suna shirin kisan kusan dalar Amurka miliyan 2.5 da nufin kaiwa kamfanin da ko bayan Kebbin ke shirin tsallakawa zuwa kasuwannin makwabtan Nijar da ƙasar Benin.
Abin da ya ɗauki hankalinmu a mai shiga siminti a Kebbi saboda tsadar siminti da yake ta harhawa. Maƙotanmu na Najeriya, Nijar, har shigo da siminti ake Najeriya, kuma muna da large deposit ma'adanan abubuwan da za a iya yin siminti da su da yawa a ƙasar nan. Wannan shine ba mu damar a shiga harkar siminti, ba don kuma ba don mu taimakawa a ƙasarmu da mu da kuma al'ummarmu baki ɗaya.
Nawa ake shirin kashewa kuma shekara nawa zai ɗauki kafin wannan kamfani ya zama kamfani?
Ok, to za mu yi shi in daki daki kenan, sannan kowanne zai iya ɗaukan wajen dala miliyan 600. So in Allah da za mu yi wajen guda huɗu a Kebbi, wannan guda hudun kuma zai kama wajen biliyan 2.400 kenan na dala.
Sannan hankali dai jihohin na arewa na kallon ƙaruwar kafa kamfanoni a cikin neman inganta tattalin arziki da ma samun aiki na matasan. Kuma ko bayan Kebbin dai, a cikin makon jiya dai alga misali, wani kamfanin simintin mai suna Resident Cement ya bayyana a nesa ta kisan dala Amurka miliyan 1,500 da nufin kafa wani kamfanin simintin da ya samu da akalla ta miliyan 10 a shekara a jihar Bauchi. Wani rikici na haraji a tsakanin jihohin arewacin tarayyar Najeriya da kudancinsa ne dai yanzu haka ke neman buɗe ido na gwamnatoci na arewan, a faɗar da Nasir Idris da ke zaman gwamnan Kebbi.
Shi gwamnati ba za ta ce ta dogara ga kuɗin shiga wanda yake zuwa daga Abuja ba. Dole ne mutum shi tashi tsaye shi nemi hanyar da za a samu rabenu domin a yi al'umma ayyuka na alheri. So shi yasa muka ce to kowa shi tashi tsaye, kowace gwamnati ta tashi tsaye ta tabbatar da cewa ta nemo investors sun zo an yi investing a cikin jihohin nan, musamman jihohinmu na arewacin Najeriya.
Suna gani kamar abin da ke hana kamfanonin su zo arewacin Najeriya shine tsaro. Wannan ba zai shafi ayyukansu ba?
Ai gwamnatoci yanzu kowa ya tashi tsaye, saboda in babu tsaro ba abin da za a iya yi, wani ci gaba ba za a samu ba. Amma saboda tsaro ya samu shi yasa.
Kama daga harkar noma zuwa ma'adinai, sashen arewacin tarayyar Najeriya dai yana zama na kan gaba a ɗaukacin ƙasar cikin batu na arziki. Kafin dogaro da hajjar mai ta mai da ɗaukacin al'umma zuwa bara da ƙila jiran tsammanin dukiyar ta Abuja. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To yanzu ne muna Najeriya, inda manoma ƙaramar hukumar Yamaltu Deba da ke jihar Gombe suka fara zama a gonakinsu don kare su daga barna da dorinar ruwa ke yi. Dorinar ruwan na cinye shinkafa da kuma sauran kayan abinci da ake nomawa, lamarin da ke haddasa asara ga manoman. Ga dai rahoton da Alamin Suleiman Muhammad ya aiko mana.
A yan kwanakin nan al'ummar yankin Difa da ke karamar hukumar Yamaltu Deba a jihar ta Gombe na hangen dorinar ruwa da dama a cikin kogi kusa da gonakinsu, inda suke fitowa lokaci zuwa lokaci don shan iska kafin komawa cikin ruwa. To ganin yadda a baya suka sha ukuba ta waɗannan dabbobin daji waɗanda suke da haɗari kuma suke lalata musu gonaki a rani da damuna, ya sa mutanen suka shiga damuwa da fargaba da ma ɗaukar matakai na yin gadin gonakinsu saboda korar dabbobin dajin idan suka nemi shiga gonakin. Ko a shekara ta 2024 wasu daga cikin waɗannan manoma sun ce kowannensu ya kashe sama da naira 600,000 wajen hayar matasa domin tsaron gonakinsu daga hare-hare na dorinar ruwa. Wasu daga cikin manoman sun bayyana min halin da suke ciki da ma barnar da dorinar ruwan ke musu a gonakinsu.
Barnan da ake mana da idan muka yi aiki sukan dame mu da yanayin zuwa barna, suna cinye mana shinkafa har abin ya kai ga sai mun sa masu jira wanda suke tsaron wurin.
Suna zuwa wani lokaci idan ba ma nan ko da dare su yi mana barna. So a dalilin haka duk lokacin da muka yi dashe a nan ba mu da barci a gida.
Akwai manoma daga garin Malleri a karamar hukumar Kwami da Kupto a karamar hukumar Funakaye, su ma suna fama da matsalar hare-hare daga dorinar ruwa. To ko me manoman ke fata su samu daga gwamnati kan wannan matsala da suke ciki? Malam Yahaya Haruna ɗa ne ga sarkin ruwa na garin Difa, ɗaya daga cikin al'ummomi da ke fama da dorinar ruwa a yankinsu.
Gaskiya muna son da gwamnati ta shigo mana ciki ta taimaka mana wajen ko ta relocating din wayannan hippopotamus din, ko kuma ta taimaka mana da ɗiban matasan da za su ke mana gadin wannan gonakan, saboda mu ma mu samu muke huta a gidajenmu.
Alhaji Muhammadu Inuwa Bello wani ƙwararre ne a harkokin kula da namun daji, ya shawarci hukumomi kan irin matakan da ya kamata su ɗauka a wannan hali da manoma suka samu kansu a ciki.
Gwamnati dole ta shigo ciki. Na ɗaya, fence ne za ta yi, wato ganuwa ko na ƙarfe ko na waya, don ta kare gonakin manoman, a yi musu iyaka da wayannan dabbobin yadda ba za su iya zuwa su haura su musu barna ba.
Ƙoƙarin ji daga ɓangaren gwamnati kan irin matakan da suke ɗauka ya ci tura.
Don kuwa na yi ta buga wayar kwamishinan kula da harkokin noma na jihar, amma bai amsa ba, haka kuma bai ce komai kan saƙon karta kwana da na aike masa ba. To amma akwai wasu bayanai da suka nuna cewa shirin nan na kula da muhalli da ake kira ACReSAL na jihar Gombe ya ce yana shirin samar da wasu nau'i na ciyayi da za a dasa su a bakin kogunan don jan hankalin dabbobin maimakon shigar su gonakin al'umma. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To kada dai ku shafa, kuna tare da zangon farko na sashen Hausa na DW. Za ku iya bibiyan mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar mu a ƙasashen nahiyar Afirka da suka haɗa da Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. Cumarala. Cibiyoyin kiwon lafiya a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na cikin mawuyacin hali sakamakon faɗan da ake gwabza tsakanin ƙungiyar 'yan tawayen M23 da dakarun sojin gwamnati. Zahraddin Umar Dutsen Kura ya duba mana halin da marasa lafiya ke ciki a yankin Goma da ke hannun 'yan tawaye.
Ɗaruruwan mutane ɗauke da raunuka da sauran wasu ƙarin marasa lafiya ne ke tururuwa zuwa wani asibiti da ke birnin Goma, babban birni a yankin gabashin Congo. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da faɗa ke ci gaba da rincaɓewa tsakanin dakarun gwamnati da na 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan ƙasar Rwanda, waɗanda tuni suka karɓa iko da birnin mai kimanin mutane miliyan 2. A wani gari da ake kira Sake da ke da nisan kilomita 27 daga birnin na Goma, asibitin garin ya cika makil da marasa lafiya, galibinsu masu buƙatar kulawar gaggawa. Tumsifu Isa ta kawo yaronta mai shekaru 2 da ke nuna alamun kama da cutar amai da gudawa. Ta ce kafin mu zo nan lafiyarsa ta taɓarɓare, amma da muka iso asibitin likitoci sun kula da shi, yanzu yana samun sauƙi. Akasarin marasa lafiyar da ke a wannan asibiti da ƙungiyar Doctors Without Borders ko kuma MSF ke kula da shi sun tsere ne daga sansanonin 'yan gudun hijira don kaucewa hare-haren ƙungiyar M23 a yankunan birnin Goma. Sai dai kuma a wani abu mai kama da rana zafi inuwa ƙuna, dawowarsu garin Sake ke da wuya suka ƙara fadawa cikin wata barazana ta daban. Rashin ingantaccen ruwan sha ya fara sanya su kamuwa da cututtuka. Tashin hankalin da ake a yankin ya jefa asibitin na garin Sake cikin mawuyacin hali. A kwanakin baya sai da aka ragargaza shi kafin daga bisani ƙungiyar MSF ta sake gina shi ya dawo aiki. Duk da haka, buƙatar neman magunguna asibitin na ƙara ƙaruwa yayin da samun sabbin magunguna ke ƙara faskara saboda toshe hanyoyin isar da kayan agaji da rikicin na M23 ya haddasa. Malombo George malamin jinya ne a asibitin. Ya ce ina tunanin akwai buƙatar a buɗe hanyoyin shigo da kayan agaji yadda za mu samu saƙonnin magungunan daga ƙetare su iso nan Goma. Idan ba haka ba, muna cikin barazanar ƙarewar magunguna. A gefe guda kuwa, tawaga daban-daban ta likitoci na ƙoƙarin duba marasa lafiya a cibiyoyin wucin gadi da ba asibiti ba, daidai lokacin da masu aikin bayar da agaji ke kira ga ƙasashen duniya da su sanya baki a buɗe ƙofar da sabbin magunguna za su isa a wannan yanki don ceto rayukan marasa lafiyar da ke neman agajin gaggawa.
Tage da Zaradin Umar Dutsen Kura. Wata matashiyar asalin ƙasar Ghana mai suna Abigail Kwati ta ɗaga sunan ƙasar ɓangaren wasannin damben boxing rukunin mata. Matashiyar da ta kai matakin duniya a wannan fanni ta bayyana gwagwarmayar da ta sha daga waɗanda ke ganin ba ma za ta iya ba, kuma bai dace a ce ta shiga wasan damben ba, kafin ta kai matakin da ya zama abin yabo a yanzu. Muntaka Hiwa ya duba mana wannan batu cikin wannan rahoto da ya haɗa mana.
Abigail Kwate Kakwate, wadda ta kai ruwa rana kafin samun nasara a fagen wasan damben boxing ɗin a duniya, ta gano muhimmanci da ma tasirinta ne a fagen a lokacin da ta kai ƙololuwa.
Inda take yabawa taimakon waɗanda suka ba ta ƙwarin gwiwa. Yanzu dai ta kafa tarihi wajen zama mace ta farko a Ghana da ta yi suna da ma ɗaga darajar ƙasarta ta haihuwa a cikin sauran takwarorinta mata masu harkar ta dambe. Ta ce ko da yake akwai wasu mata a fagen wannan dambe irin namu tun ma kafin in shiga wannan fage, waɗanda kuwa ke cikin ƙungiyar mata masu dambe a wannan ƙasa.